An bayyana mummunan halin da aka riski Sultan bayan an kai mai ziyara gidan yari. Rukayya Dawayya ta bar cece-kuce kan taɓo tsohuwar jarumar Kannywood, Ummi Nuhu. Rukayya Dawayya ta bar cece-kuce kan wata magana mai harshen damo da ta yi, ma'ana ta yi magana ba tare da kama suna ba, amma tabbas duk wanda ya ji maganar kai tsaye an san da Ummi Nuhu take.
Biyayya ga iyaye. Duk yanda kike jin kanki kina tashi, duk yanda kike jin kanki kina samun kuɗi, duk yanda kike jin kanki ai ke kin isa, ai ke kin kai, ai ke kaza, to kar ki raina iyayenki. Da yawa mutanen da zaki ga sun yi nadama a ƙarshen rayuwarsu, abubuwa sun zo sun lalace, sun ƙare musu. To a lokacin da suke tashe fa sun fa raina kowa, gani suke fa ba wanda ya isa, babu wani, kawai su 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 ne. Iyayensu ma da suka haife su wallahi sun raina su, ballantana mutanen da suke mu'amala da su. Ba kuma sa riƙe addini, sun raina kowa, gani suke su kawai tauraron su yana nan ba zai taɓa dishashewa ba. To kuma daga baya rayuwa sai kiga ta zo ta yi collapse, mutum ya zo ya lalace.
Wannan maganar da Rukayya Dawayya ta yi ta ɓata wa mutane da yawa rai, ganin cewa ƙaddara ce ta faru da Ummi Nuhu, kuma ƙaddarar tana kan kowa, inda aka fara mayarwa da Rukayya Dawayya raddi.
Salamu alaikum. Rukayya Dawayya, san baki kyauta ba, baki kyauta ba wallahi. Baiwar Allah nan at least da ta fito ta faɗa abokiyar faɗanta har karantawa ta yi. To ko ke ce abokiyar faɗan Ummi Nuhu, bai kamata a ce ki fito wannan a hasala ɗin nan ba. Haba, ko ba komai ji ƙwallar idanta, ji kukan da take yi. Ko mistake ɗin da ta yi a baya, ta yi mistake a baya da yawa da yawa, amma yanzu ya nuna cewa ta yi nadama. Kuma nadama, kowa in yayi nadama Allah yana iya karɓar tubansa. Idan fa ka san farkon rayuwarka, tsakiyar rayuwarka, baka san ƙarshen rayuwarka ba. Ke wacce irin haƙilo ne baki yi a cikin rayuwarki ba? Naga a labarin ki har barin gida ke ma kin ce kin yi. Kin yi fitina, kin bar gida, kin je kin yi fafutuka. Daga ƙarshe dai da Allah ya yi, kowa da irin ƙaddararsa, wani a farko, wani tsakiya, wani ƙarshe. Wani zaman zawarci ne baki ba? Daga ƙarshe ba gashi nan ba da Allah ya taimake ki, ya kawo wannan bawan Allah ya zo ya aure ki, amma ki fito a hasale, ke kaɗai ce 'yar fim ta baya? Ai ba ke kaɗai ce 'yar fim ta baya ba. In ba za ki iya faɗa wani abu a kanta ba, ki tausaya mata, sai ki ja bakinki ki yi shiru. Idan da wani issue a tsakaninku, sai ki ja bakinki ki yi shiru. Duk abin da Ummi Nuhu ta aikata a yanzu, nadamar ta ta fito. Ta yi nadama, ta ba wa 'yan bayan ku shawara masu ra'ayin shiga fim in sun shiga kar su sake. Amma baki kyauta ba wannan haƙilan, wannan haƙiƙi cewa wannan ya bayyana mana, zai bayyana wa mutane da yawa cewa ita karar da ta yi, ai ta karanta sunan wata da ta ce mata ba za ta sake tafiya ba. Wannan sai ya janyo wa mutane tunanin cewa ko ke ce abokiyar faɗan, kuma ko ke ce abokiyar faɗan, wallahi bai kamata ba.
Anti Rukayya, gaskiya ban ji daɗin wannan martani da kika zo kika maida mai zafi ba akan wannan baiwar Allah, tunda ita ko da ta fito ta yi magana ai bata kama suna ba. Kin ga kenan hakan ne zai tabbatar da cewa ke ce abokiyar gaban Ummi Nuhu. Kuma ke ma abin da kika faɗa ba ƙarya kika yi ba, hakan yana yawan faruwa da celebrity. To sai dai mistake ɗin da kika yi guda ɗaya wanda ban ji daɗi ba, bai kamata a ce ki fito ki maida wannan raddin ba ana cikin wannan ƙurar, sai ki bari sai ƙura ta lafa. Kuma yawanci celebrity ɗin nan wasu daga cikin ku suna da matsala. A lokacin da mutum ya ce yana son ku, a lokacin ne za ku ji kamar an naɗa muku sarautar duniya ga baki ɗaya an baku, za ku ɗauki girman kai na banza da wofi ku ɗora wa kanku.
A nan gefen kuma, abokin Sultan Fahad ya bayyana halin da wani lauya ya riski Sultan bayan ziyartar da ya kai wa Sultan gidan yari.
Har kawo yanzu ana ci gaba da ƙoƙarin ganin yadda za a kuɓutar da matashi Sultan Gali Ismail game da iftila'in da ya afka masa bayan kama shi da aka yi, aka gurfanar da shi a gaban kotu, aka kuma mika shi gidan ajiya da gyaran hali, wanda tuni lauya Hamza Nuhu Dantani ya garzaya tare da zuwa gidan ajiya da gyaran halin tare da ganinsa da kuma tattaunawa da shi. Kaɗan daga cikin bayanan da ya bayyana shine tun bayan da aka je jihar Kano har unguwarsa da ke karamar hukumar Gezawa, ƙofar gidansa aka tafi da shi, tun a nan wurin aka sa masa handcuff a hannunsa har zuwa birnin tarayyan Abuja. Zalika tun daga Kano aka rufe masa fuskar sa, ma'ana aka ɗaure fuskar sa baya ganin komai har zuwa birnin tarayyan Abuja.
Da ya ƙara da bayyana cewar kuma da handcuff ɗin ya kwana a hannunsa da kafafunsa bayan da DSS ɗin suka ƙarasa da shi birnin tarayyan Abuja. Lauyan ya kuma ƙara da bayyana jimaminsa da jin tausayin matashin a irin halin da ya gan shi da kuma irin firgicin da ya ga matashin ya shiga. Kuma duka wannan ya biyo bayan bidiyonsa da aka ɗauka na labarai da ya akan shugaba Netanyahu aka gutsire tare da sanya hoton shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ba shine asalin manufarsa na labarin da ya wallafa ba. Kawo yanzu dai al'umma na ci gaba da cece kuce tare da ganin beken hukumar tsaron farin kaya ta DSS kan wannan al'amari da ya faru, musamman ma ta fuskar gudanar da bincikensu.
Ganin cewa an kama Sultan ɗin bisa zalunci kan yi mai sharri a kan abin da bai aikata ba, mutane da yawa sun fito suna raddi.
Halatta cewa shugaban ƙasa ya biya shi diyya akan wannan abin da ya mai. A mutane da yawa suna magana akan wannan bidiyon da aka ɗauka na Sultan, aka je aka haɗa AI, aka ɗora maganarsa ta yi amfani da wannan AI ɗin da aka haɗa. An turo jami'ai na musamman ƙwararru suka zo, sai da suka yi bincike don suka gano inda yake, sannan suka zo suka tafi da shi. Amma ba a yi bincike akan bidiyon an gano bidiyon shin shi yayi ko ba shi yayi ba. Kuma bayan ya shiga hannu dole zai magantu, a bar shi ma ba a bar shi ya magantu ba, kawai ana zuwa aka tura shi kotu, ana tura shi kotu, aka tura shi kurkuku. To idan haka aka yi, ba a yi mai adalci ba. In kuma wannan tsani ne, akwai wani dalili da yasa aka kama shi, to wannan shi ne. Amma idan har akan wannan AI ɗin aka kama shi, wanda ya haɗa asalin bidiyon shi ya kamata a bibiya a je a kama, ba Sultan ba. Kuma sannan idan har ba a yi bincike ba aka je aka rufe Sultan akan wannan dai shi bidiyon, ba a duba ba, ba a tsaya an ji ta bakinsa ba, ba a ji shin shi ne ya haɗa bidiyon nan ko ba shi ya haɗa ba, sannan kuma ba a binciken asalin bidiyon da ya yi magana a kai ba, to ba a yi mai adalci ba. Kuma ya halatta cewa shugaban ƙasa ya biya shi diyya akan wannan abin da ya mai.
Dear President Bola Ahmed Tinubu, count our vote out in 2027. We are not going to vote you if you do not release this guy. Will you tell me that the Department of DSS, Department of State Service don't know that this is the video that this guy made? So let me tell you, from the North Central to the Northwest, to some part of North Central, sorry, from to Northwest and Northwest and Northeast, we are not going to vote you in 2027 if you do not release this guy. We are not going to vote you. Count our vote out. We are not going to vote you. We don't like you, and make sure you free this guy. This guy is an innocent. This guy, he was not the one that did that video. See the video he made here. This is the video that he posted. Someone went and carried the video and changed his picture and put your picture. He now sent the Department of Service to go and arrest this guy in Kano. Count our vote out. We are not going to vote you. We don't like you. We will never accept this injustice. This is an injustice. This pure wickedness. And we will never forgive you. This wickedness. Make sure you release Sultan JGN. We are not proud of you. This is wickedness. Like
Alamu yana nuna cewa ba za a yi wa Sultan JGN adalci ba. Da mun ce sati ɗaya, to amma yanzu mun rage yawan kwanakin. Nan da kwana 3 idan har Sultan ba a sake shi ba akan laifin da ba shi ya aikata ba, wato za mu fita zanga-zanga wanda za mu yi shi a nan wajen ne. Saboda ba ma so a zanga-zangan mu a ce mun cusguna wani, ko ta sanadiyar zanga-zangan mu wani ya yi asarar dukiyarsa, ko wani ya raunata, ko wani ya illata. Saboda mu masu ilimi ne. Duk abin da ake yi na rayuwa ya kamata a ce mu sa adalci a ciki. Don haka za mu yi zanga-zangan mu ranar Alhamis 1 ga wata kenan. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.
Ina so in yi sharhi bisa live ɗin da aka yi da barista namu da Fahad. Wato jama'a, lokacin da aka ce wani ɗan Najeriya ya damfari shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump, da sanarwar FBI cewa ɗan Najeriya ne, ga hoton shi, da zuwa su ɗauke shi, bai ɗauke su awanni ba. Wallahi da a ce FBI sun yi mistake sun ce ɗan Najeriya ne, kuma daga baya suka ce ba ɗan Najeriya ba ne, in Najeriya ta maka Amurka a kotu, ba ƙaramin arziki za ta kwasa ba, saboda in ta claiming damages. To kusan the same thing da wannan abin da ya faru da Sultan. Zancen cewa an ma Sultan alfarma, an tabbatar ba shi ba, shi sa ma suna ɗaukar shi ranar the next day aka kai shi kotun magistrate, sannan aka tura shi prison. Wannan ba alfarma aka masa ba. A yau ba dan Najeriya da muke ba, cewa in ba ka da kuɗi ko ba ka siyasa ko kai ba mai gwamnati ba ne a hannunku, shari'a sai yadda aka yi da kai a ƙasar nan. Wallahi tallahi idan Sultan ya fito In ya maka Najeriya a kotu, ya maka hukumar DSS da sauran duk wanda suke da hannu a ciki, wallahi tallahi da ya sha kwana da Allah ya sallame shi a ƙasar nan. Saboda me? Abu ne kun tabbatar da cewa ba shi ya aikata ba, kuma ga reality an gani. Me zancen kama shi? Iyaka in an kama yaron da ya yi wannan abun, a zo a sanarwa da duniya cewa saboda mai irin influencers zai su kiyaye, a zo a ce gashi gashi ga abin da ya faru. Haka ya kamata a zo a yi. Kawai wannan ƙasa ta mu, Allah ya sa mu dace, shine kawai. Amma zancen alfarma ma ajiye ta a gefe.